Akwai wanda ya rubuta tambayoyi guda biyu, yana cewa idan mutum ya zo wajen sallah sai ya tsawaita raka'a ta biyu fiye da raka'a ta farko, ko hakan ya dace da sunna? Mutum ya zo sallah, sallah tana da raka'a biyu ko huɗu ko uku, raka'an farko sai ya yi ta gajeruwa, raka'a ta biyu kuma ya yi ta doguwa. Bai saba ma sunnar annabi ba. Ba sharaɗi ba ne sallar mutum raka'ansa ta farko ta fi tsawo, raka'a ta biyu ta zama gajeruwa, haka har zuwa ƙarshe, ba sharaɗi ba ne. Ba sharaɗi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tsawaita raka'a ta biyu a tilawar ta fiye da raka'an farko. Annabi yakan tsawaita raka'a ta biyu fiye da raka'a ta farko wani lokaci, ba wai ko da yaushe ba. Saboda haka ba wai ka'ida ba ne raka'an farko tafi raka'a ta biyu tsawo. Ka duba alqaulul mubin fi Akhta'il Musallin, shafin 241. Sai ya ce masu karanta kulhuwa a wajen sallah domin yin koyi da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, shin za su karanta ta ne ita kadai a kowace raka'a, ko kuma sai sun karanta wata sura mai tsawo sai su karasa da ita wannan suratul ikhlas, kamar yadda wasu limamai ke yi? Ita sallah gaba ɗaya abin da Allah ya faɗa, faqara ma tayassara min alquran. Don haka ko da aya ɗaya ce mutum ya yi sallah da ita, idan dai ita wannan aya ta ba da ma'ana shine sharaɗi. Sai aya ta ba da ma'ana, mudhammatani wannan ba ta ba da ma'ana ba. Idan aya ɗaya ta ba da ma'ana kana iya sallah da ita, idan ayar ba ta ba da ma'ana ba bai kamata kai sallah da ita ba. Saboda haka ita sallah idan an karanta ayoyi aka yi sallah, sallah tana inganta. Idan mutum yana so ya koyi da sahabbai wajen aiki da kulhuwa, babu laifi ya fara karanta kulhuwa sannan ya karanta wata sura. Babu laifi ya fara karanta sura sai ya gama sannan ya kawo kulhuwa. Kowane ɗaya a malamai suna cewa bai saba ma abin da sahabbai suka yi ba. In ka duba Fathul Bari sharhin hadisin 774 da Umdatul Qari sharhin Sahihul Bukhari na Al-Hafiz Al-Aini mujallal na 6 shafi na 64. Kana iya farawa da kulhuwa sannan ka kawo wata sura. Kana iya fara karanta wata sura sannan ka kawo kulhuwa. Kana ma iya karanta kulhuwan ita kadai, saboda ita ma sura ce. Kana iya karanta kulhuwa ita kadai kai sallah da ita kuma ta wadatar. Wannan duk ba laifi ba ne.